Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Kotun kolin ƙasar nan ta yi watsi da ƙarar da PDP da ɗan takararta na shugaban ƙasa Atiku Abubakar suka ɗaukaka zuwa gabanta ta neman soke cancantar takarar Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa na jam'iyyar APC. A hukuncin da kotun mai alkalai biyar ta sanar a Juma'an nan, ta ce PDP ba ta da dama a doka ta yi ƙara a kan lamarin, saboda a cewar kotun PDP ba mamba ba ce ta jam'iyyar APC. Masu korafin suna ikirarin cewa zaɓen Kashim Shettima a matsayin mataimakin dan takarar shugaban kasa Tinubu ya saba sassa na 29 ƙaramin sashi na 1 da na 33 da na 35 da kuma na 84 ƙaramin sashi na 1 da na 2 na dokar zaɓe ta shekarar 2022 ta ƙasar nan. A ƙarar suna cewa Shettima ya saba doka saboda ya yi takarar mataimakin shugaban ƙasa da kuma kujerar majalisar dattawa ta Borno ta tsakiya a lokaci guda. Don haka ne waɗanda suka shigar da ƙarar suke neman kotun ta soke cancantar APC da Tinubu da Shettima daga takarar wacce suka riga suka yi ta a zaɓen shugaban ƙasa. Hukuncin kotun kolin ya kasance daidai da wanda wata babbar kotun tarayya a Abuja ta yi tun da fari. Nan kuma wani kwamitin alkalai uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Jamil Tukur ya umarci Owuru da ya biya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da babban lauyan gwamnatin tarayya da kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar nan INEC da Tinubu da ya biya su naira miliyan 40. Mai shari'a Tukur ya bayyana cewa Owuru ya wahalar da ɓangaren shari'a wajen gaza gabatar da ƙwararan shaidu tare kuma da tunzura waɗanda ake ƙara. Kotun ɗaukaka ƙarar ta ce ƙorafe-ƙorafen da Owuru ya yi a kan zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2019 ba bakon abu ba ne. Mai shari'a Tukur ya ce matakin da Owuru ya ɗauka na farfaɗo da shari'ar da ta mutu a shekarar 2029 a kotun koli na da nufin sanya matakan ƙananan kotuna su yi karo da babbar kotun koli. A ranar 19 ga watan Mayu ne kotun ɗaukaka ƙara ta keɓe ƙarar domin yanke hukunci bayan sauraron bayanan lauyoyi da suka gabatar a kan lamarin. Tun da fari, lauya ga Tinubu Adelani Ajibade ya roƙi kotun ɗaukaka ƙara da ta ci gaba da yanke hukuncin da kotun kolin ta yanke a ranar 11 ga watan Oktoban shekarar 2019. A nan kuma shugabar mata ta jam'iyyar APC Betta Edu ta ce shugaban ƙasa mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu zai yi wa 'yan Najeriya ayyuka da har sai da kansu za su koma roƙonsa da ya yi wa'adi na biyu. Betta Edu ta bayyana cewa a halin yanzu Tinubu ya riga ya tsara abubuwan da yake son wato cin nasara a kansu a cikin kwanaki 60 na farkon mulkinsa tun daga ranar Litinin 29 ga watan Mayun da muke ciki. A cewar Betta, shugaban ƙasa mai jiran gado ya riga ya shirya cike wuraren da aka samu naƙasu a gwamnatin shugaba Buhari mai barin gado, kuma zai fara aiwatar da ayyuka ne daga ranar da aka rantsar da shi. Zan iya rantse muku da cewa 'yan Najeriya da kansu za su roƙi Asiwaju Bola Tinubu da ya dawo ya yi wa'adin mulki na biyu. Ya kuma jaddada cewa zai miƙa ƙasar nan ga hannun mutumin da ya yi amannar zai ci gaba da ga inda ya tsaya, kuma zai yi aiki fiye da wanda ya yi, in ji ta a wata hira da ta yi da tashar talabijin ta Channels. Shugabar matan ta APC ta ci gaba da cewa duk wanda ya zauna da Asiwaju Bola Tinubu ya san mutum ne mai zurfin tunani da kuma zartar da aiki, gashi kuma da basira wajen nazari da tsara abubuwa. A nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya cancanci hutu bayan shekaru 8 da ya yana jagorantar ƙasar nan, a cewar mai taimaka masa akan harkokin yada labarai Malam Garba Shehu. Hadimin na Buhari ya bayyana haka ne a tashar talabijin ta Channels, inda ya ce babu wata ƙasa a duniya da ta magance dukkanin matsalolinta 100%, amma shugaba Buhari ya iya bakin ƙoƙarinsa a ƙasar nan, don haka ya cancanci ya koma gida ya huta kuma 'yan Najeriya su girmama shi bayan haka, a cewar Garba Shehu a ranar Alhamis. Garba Shehu ya ce Buhari ya sha fama da suka da baƙaƙen maganganu daga 'yan Najeriya, amma haka bai sa ya gaza ci gaba da yi musu kaɓakin roman demokaradiyya ba. Za a riƙa tunawa da Obasanjo a harkar sadarwa, za a riƙa tunawa da Shagari wajen haɗa kan ƙasa, haka kuma 'yan Najeriya za su tuna da Buhari akan yadda ya ƙara ƙarfin wutar lantarki zuwa megawatt 20,000 da kammala gadar Niger ta biyu da biyan fansho Da yin gadoji, a cewarsa. Sai dai ya koka da cewa 'yan Najeriya na ƙin nuna godiya ga gwamnatin Buhari, ko da yake yawanci sai shugabanni sun bar mulki ake fara yabo da ƙaunarsu. To nan kuma, mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Manjo Janar Babagana Monguno mai ritaya, ya ce babu wani dalili da zai sa ya yi nadama akan yadda ya gudanar da aikinsa, ko da kuwa matakan da ya ɗauka ba su yi wa wasu mutane daɗi ba. A wata hira da ya yi da kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa, Janar Monguno ya ce babban ƙalubalen da ya fuskanta shine takaddamar da ya riƙa yi da mutane da kuma ƙungiyoyi akan matakan da ya ɗauka, musamman ma akan hana shigowa da miyagun abubuwa Najeriya. Da na zo sai na ce babu wanda zai laɓe ƙarƙashin ma'aikatata su samu waɗannan abubuwa. Wannan abin ya tayarwa da mutane da yawa hankali, amma ba abin da zai sa in yi nadama ba ne. An yaƙe ni ƙwarai da gaske, a cewarsa. Janar Monguno ya ce a cikin shekaru 2 da suka wuce, ofishinsa ya yi iyakacin bakin ƙoƙarinsa gurin yaƙi da yaɗuwar ƙananan makamai, a inda ya buƙaci haɗin kan al'umma wurin samun bayanai da za su taimaka wajen hana shigowa da makaman. To nan kuma, gobara ta tashi a gidan da gwamnan jihar Kano mai barin gado Abdullahi Umar Ganduje zai tare bayan ya sauka daga mulki. Jaridar Aminiya ta ruwaito cewar gobarar da ta tashi a gidan da ke anguwar Nasarawa GRA ta lalata dukiya mai ɗimbin yawa da ba a kai ga tantance kimarta ba. Da yake tabbatar da afkuwar hakan, kakakin hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, ya ce gobarar ta tashi ne a daren ranar Litinin, amma an samu nasarar kashe ta kafin ta yaɗu zuwa sauran sassan gidan. Sai dai ya bayyana cewa an shawo kan wutar ne tun kafin jami'an kashe gobara su isa, wato su iso gidan. Wani rahoto ya ce wutar ta fara ci ne daga wani ɓangare da ake kiwon shanu da sauran dabbobi a cikin gidan, inda ta hallaka da dama daga cikin dabbobin. Ko da aka tuntuɓe shi, kakakin gwamnan Malam Abba Anwar ya ce ba shi da masaniya akan afkuwar lamarin saboda baya gari. Amma wata majiya a gidan ta ce wutar ta tashi ne a lokacin da masu walda ke aiki a yayin da ake karasa gyare-gyare a cikin gidan. A nan kuma, gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa ya kawo ko kuma ya sauke daukacin masu mukamai na siyasa a gwamnatinsa. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin taron majalisar zartaswa na jihar da aka yi a gidan gwamnati a ranar Alhamis. Abdullahi Sule ya gode wa waɗanda hakan ya shafa a bisa yadda suka taimaka wa gwamnatinsa wajen cimma muradanta nasarorin da samu a cikin shekaru 4 da suka gabata. Ya kuma yi alkawarin sake yin aiki tare da sabbin waɗanda aka naɗa, sa'an nan ya tabbatar da amincinsu, gaskiyarsu da kuma ƙwazonsu. Da yake jawabi a madadin waɗanda aka naɗa ɗin, tsohon Attorney General kuma kwamishinan shari'a na jihar, Alhaji Abdulkarim Kana, ya gode wa gwamnan da ya zaɓe su domin su yi aiki a bisa cancanta. Kana ya addu'ar Allah ya masa jagora gabanin rantsar da shi a karo na biyu. To daga Nasarawa sai jihar Imo, inda wasu 'yan bindiga suka kashe babban basaraken garin Ursu Obodo da ke karamar hukumar Oguta ta jihar Imo, Eze Victor Ijioma, da kuma wazirin garin Ngbele, shi ma a karamar hukumar. Rahotanni sun ce maharan sun kashe shugabannin gargajiyar ne a hare-hare daban-daban a ranar Alhamis. 'Yan bindigar da ba a san ko su wane ne ba zuwa yanzu sun halaka babban basaraken ne a motarsa a garin Izomba, kuma suka banka masa wuta. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa wani da ya ga yadda al'amarin ya faru, wanda bai yarda a bayyana sunansa ba, ya ce maharan sun tare basaraken na al'ummar Uso Obodo a mahaɗar Umuamaka a garin Izombe da ke maƙwabtaka da nasu, inda suka halaka shi. Ya kara da cewa domin su tabbatar da ya mutu ne suka sanya gawarsa a cikin motar da ke cikin motar wuta. Jaridar Punch ta ruwaito cewa kakakin rundunar 'yan sandan jihar, Henry Okoye, ya tabbatar mata da lamarin kashe-kashen a ranar Juma'an nan, kuma ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Barde ya kaddamar da bincike domin zakulo maharan. Kashe-kashen da 'yan bindigar suka yi kan yi a jihar ta Imo sun karu tun bayan zaɓen da aka yi na jihar da kuma na tarayya. Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda wani kamfanin binciken ƙwaƙwalwa da shahararren attajirin nan Elon Musk ya kafa Ya ce ya samu amincewar hukumomi a Amurka domin gudanar da bincike na farko a kan ɗan adam. Kamfanin na Neuralink ya bayyana binciken a matsayin muhimmin mataki na farko, amma bai yi ƙarin haske akan binciken nasa ba. Kamfanin na aiki ne akan yadda za a riƙa sanya wata na'ura a cikin kwakwalwar ɗan adam domin taimakawa masu fama da shanyewar jiki da makanta, da kuma taimakawa wasu nakasassu akan yadda za su yi aiki da kwamfuta. Kamfanin ya ce yana son ya yi amfani da fasahar da za ta zartar da aikin da jikin bil'adama ke yi. To nan ma masana kimiyya sun yi amfani da fasahar kwaikwayon ɗabi'ar ɗan adam wacce ake wa lakabi da artificial intelligence ko AI wajen samar da wani sabon rigakafi da ka iya kashe ƙwayoyin cuta na superbug da ke kangarewa magunguna. Masu bincike a Amurka da Canada sun yi amfani da fasaha ta AI wajen gano sinadaran da ka iya yi wa ƙwayoyin cutar da ba sa jin magani kwaf ɗaya. Gwaje-gwaje a ɗakunan gwajin magunguna ne suka kai ga samar da sabon maganin mai suna Abaucin, wanda yanzu haka ake kan aikin tantancewa kafin fara amfani da shi akan jama'a. Kafar yaɗa labarai ta BBC ta ce masana kimiyya sun ce fasahar ta kwaikwayon ɗabi'ar ɗan adam ta AI na iya taimakawa wajen hanzarta gano sabbin magunguna a yayin da ƙwayoyin cuta da dama ke ci gaba da turjewa magungunan da ake da su a yanzu. To nan kuma shirin namu zai dakata. Alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi tattalin arzikin ƙasa ta annati za ta gwanjatar da gidaje da filayen da ta ƙwace daga hannun wasu mutane. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi tattalin arzikin ƙasa ta annati za ta gwanjatar da gidaje da filayen da ta ƙwace daga hannun wasu mutane. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channel. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com, ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annaci ta EFCC, wato ta EFCC, ta sanar da matakin yin gwanjon kadarorin da ta ƙwace. Kadarorin kuma sun hada da gidaje da filaye a Abuja da Lagos da wasu jihohin Najeriya. EFCC ta wallafa ka'idoji da sharuɗan gwanjon kadarorin ga masu buƙata a shafinta na intanet. To nan kuma ana sanya ran kuɗaɗen da duniya ke kashewa a ɓangaren samar da lantarki daga hasken rana ya zarta wanda take kashewa a fannin man fetur a tarihi. A wani bincike da hukumar da ke kula da makamashi ta duniya ta gudanar ya nuna cewa nan da shekarar 2050 sai lantarki ta hanyar hasken rana ya mamaye ko'ina a duniya. Hukumar ta ce wannan zai tabbata ne saboda sauƙin da fasahar da take da shi da ragin kashe kuɗaɗe da kuma rashin gurɓata muhalli. Tana mai cewa da duniya za ta mayar da hankali a kan fasahar ta solar energy, da tuni ta samu ci gaban da ya zarta wanda aka samu a halin yanzu. A bana kaɗai an kashe dala tiriliyan 2 da biliyan 800 a ɓangaren nukiliya, kuma ana sa ran kafin ƙarshen shekarar nan kuɗaɗen su karu da dala tiriliyan 1 da biliyan 700. A cewar hukumar, lokaci ya yi da ya kamata ƙasashen duniya su sauya tunaninsu daga samun makamashi daga albarkatun ƙarƙashin ƙasa zuwa ga fasahar zamani da nufin wadata ƙasashe, musamman ma matalauta, da wutar lantarkin da suke buƙata.
To daga fannin labaran ƙetare kuma, 'yan sanda a Ghana sun kama wasu 'yan Najeriya su 49 a bisa zarginsu da aikata laifin safarar mutane da kuma laifuffukan da ake yi ta intanet. Waɗanda ake zargin da suka hada da maza 47 da mata biyu an damƙe su ne a birnin Accra sakamakon rahotannin leƙen asiri da aka samu. 'Yan sandan dai sun yi bayanin cewa guda 45 daga cikinsu, waɗanda ke tsakanin shekaru 18 zuwa 34 da haihuwa, an yi safararsu ne zuwa Ghana bayan da aka yi musu alkawarin aiki kafin a jefa su a cikin aikata laifuffukan intanet. Sun kuma kara da cewa an riga an dawo da su gida Najeriya, ana kuma shirin gurfanar da sauran mutanen huɗu da ake zargin su ne shugabannin ƙungiyar a kotu. Jami'an tsaron sun ce sun samu na'urorin kwamfuta guda 70 da motoci guda biyu da wayoyin hannu guda 51 a lokacin da suka kai samame a gidan waɗanda ake zargin. Hukumomi a kudancin ƙasar ta Ghana sun kai samame irin wannan a wasu ɓangarorin ƙasar domin ceto 'yan ƙasashen waje da dama da ake tsare da su a gidaje daban-daban. An yanke wani jagoran wata ƙungiyar masu ra'ayin riƙau a Amurka hukuncin ɗaurin shekaru 18 a gidan yari saboda samunsa da hannu a harin da aka kai wa ginin Majalisar Amurka, wato Majalisar Dokokin Amurka, a watan Janairun shekarar 2021. Stewart Rhodes ya yi ikirarin cewa shi fursunan siyasa ne bayan alkali Amit Mehta ya bayyana shi a matsayin barazana ga ƙasar Amurka. Wannan dai shine hukuncin zaman gidan yari na dogon lokaci da aka yanke da ke da alaƙa da farmakin dandazon magoya bayan tsohon shugaba Donald Trump suka kai a zauren Majalisar Dokokin Amurka. Wannan dai shine hukunci mafi girma da aka yanke da ke da alaƙa da tarzomar ginin majalisar. Mutane biyar ne suka rasa rayukansu a yayin da sama da 'yan sanda 100 suka jikkata sa'ilin da masu zanga-zanga suka yi yunkurin hana sanar da sakamakon zaɓen shugaban kasa a shekarar 2020. Rhodes tsohon sojan Amurka ne kuma lauya wanda ya samar da ƙungiyar fafutuka ta Oath Keepers a shekarar 2009. Mambobin ƙungiyar masu ɗauke da makamai sun sha ƙaddamar da zanga-zanga kuma ta kasance babbar mai goyon bayan Donald Trump. Daga fagen wasanni kuma, dan ƙwallon Liverpool Mohamed Salah ya ce ya ji takaicin rashin samun gurbin buga gasar zakarin nahiyar Turai a kakar wasanni mai zuwa. Salah a wani sako da ya wallafa a shafinsa na social media ya ce babu wata hujja akan hakan. Rashin gurbin ya biyo bayan nasarar da Manchester United ta samu akan Chelsea a wasan da suka buga a ranar Alhamis. A yanzu dai Liverpool za ta kammala kakar wasanni ta bana ko kuma kakar wasanni mai zuwa a matsayin ƙungiya ta biyar akan tebur, kenan za ta buga gasar Europa, wato gasar Europa kenan. Mun kunyatar da magoya bayan mu, inji dan ƙwallon Masar din mai shekaru 30. Liverpool ta samu nasara a wasanni bakwai a cikin takwas a jere a kokarinta na samun gurbin buga gasar zakarin Turai, amma burinta bai cika ba. Teburin gasar ya nuna cewa Manchester City ce ta farko, sai Arsenal ta biyu, a yayin da tsakanin United da Newcastle za a samu ta uku da ta huɗu. Nan kuma Manchester United na son sayan dan wasan Tottenham Harry Kane da Declan Rice na West Ham da kuma Mason Mount daga Chelsea duk a wannan kaka, amma dai ta fi baiwa dan wasan Ingila fifiko, in ji jaridar Sky Sports. Idan Manchester United ta yi nasara a kan Mount, to dole Donny van de Beek na Netherlands ya bar Old Trafford a wannan kaka tare da Scott McTominay, in ji jaridar Sun. United ta shiga tattaunawa da mahaifiya da kuma wakilan dan wasan Juventus da Faransa Adrien Rabiot mai shekaru 28, in ji Nicolo Schira. Tottenham na nazari akan ɗauko kociyan Celtic Ange Postecoglou bayan da Arne Slot ya yanke hukuncin ci gaba da zama a Feyenoord, in ji jaridar Independent. Sports ta kuma tuntuɓi tsohon kociyar Leicester City Brendan Rodgers da tsohon kocin Chelsea Boss Graham Potter da na Spaniya Luis Enrique, in ji jaridar Football Transfers. A yanzu dai Enrique ake ganin zai maye gurbin kociyar Paris Saint-Germain Christophe Galtier, in ji jaridar Goal, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salo ke ce da ku salamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.